So za ya mun gata kasha a yau ya sa ina kuka. Na haƙuri na barki, na gode, ba zan sake kulla mata ba. Na yi zaton so za ya mun rana shi a yau ya sa ina kuka. Na ba ta yarda gashi ta bar ni, ta sa ni ina da kunjinka. Dafi na so ya sa ina jin ya bi jini, jijiya ya je harka. Kin yaudare ni, kin ci amana ta, Allah shi zai bi Kaduna. Kullum da safe sai ta kira ni habibi, ba ta furta sunana. Koko ta ce dali ina kwana, ansar lafiya a bar ƙauna. A haka za mu zarce muna fira, sai ta tara duk kalamaina. Har tambaya take wai ana karya ko ta kawo karin kumallona. Babu abun da nake tunawa sai lokacin da waya take kara. Tana kira na tana ta mun kuka, wai aure na ta an ɗaura. Wai kanin mahaifinta ya kawo saurayin kuma gashi an ɗaura. Saɓanin haka na ta gurin ƙawarta kafin ta zo guna. Bashin zuwan ta gare ni na gane abin da baya ban gano ba. Magana ta yi mun ta ce MB, ba na zo na furta ƙarya ba. Duk lokacin da ka yi waya da ita ba ta so ta kama suna ba. A bisa ni sai ta furta ɗan wala ni raina yana kuna. Maganar da take faɗa maka wai ba ta san zance na aure ba. Karya take, ta san da komai, wai ba ta san ta ya za ta bullo ba. Amina ta maka saƙonni a waya ba kai martani ba. Indi yana nan ka ɗauka ka duba, na isar ma da saƙonnin. Bayan ɗauko waya ta sai na shigo zan duba saƙonni. Kalmar farko ta ce MB don Allah ka zo ka rinka gani. Ina karatu ina kwalla sai waya ta ta ɗauke ta yi da ni.